Daga waƙiya zuwa yau, duk abin da Allah ya gwada na aya akan Malam Zakzaki, azzaluman mahukunta sun rufe ido. Talakawan ƙasar sun rufe ido. Su ne lokacin zaɓen Buhari suka ƙi zaɓen Atiku. Wai an ce ya ce zai saki Malam Zakzaki. Mutumin da aka je rubabbun ma 'yan gwagwarmaya da suka je suka ce za su zaɓe shi saboda kaza kaza, ya ce ni ba na son tattaki. Haka aka ce ya ce. Ban tabbata ba, amma a ce ya ba su garanti shi tattaki ne ba so. To ai ba da kai muka je zamanin kai ba ko murguje je mun san kai ba ka iya ba dama. Ko idan da gaske ne ya faɗa. Ga tun daga nan suka ce kai tabbi tattaki ba san tattaki, ya ce to kaga ashe iyayen gidansu kenan. Abin da ba sa so, saboda haka shi ma baya so. An lura, amma aka yi ƙarya aka ce ya ce zai saki Malam Zakzaki, talakawan Najeriya suka ƙi su zaɓe shi saboda su zaɓi Buhari, har suna rubutawa ba sa sawa shak, ni ne nan sa shak ɗin. Shek Zakzaki 4 plus 4 haka suka rinka rubuta, sai su kawo kurkuku ko? To yanzu abin da ya faru a Kano, da sun ga ta shawo ruwa ruwa kamar Abba gida gida ko ya ratsa gida gida, wai suka haɗa da wani gajeren, ya ake gaya masa ma, kunkuru, gajeren kunkuru aka haɗa da shi, kuma ya ɗauki wani dila ya sa shi wani ɗan matsatsale, wai Abba gida gida sun yi yarjejeniya da 'yan Ashabul Kahfi, in ya ci gwamna wai zai saki Malam Abdul Jabbar. Wai da wannan ne shi ma zai mafanci kamar yadda aka yi a Atiku ko aka ce Sheikh Zakzaki a kurkuku 4 plus 4 ko sai zama 'yan Najeriya cikin danki na Buhariya 4 plus 4 cikin bala'i ko. To kuma yanzu ma za ta, in ba wasa suka yi ba, ta zama 8 plus 8. Wannan bala'in ba 8 plus 8 ba Buhari ya takwas ba yanzu. Yanzu kuma sun ƙara zaɓen wai wanda zai ɗora daga inda ya tsaya, ya ɗora daga inda ya tsaya a me? Faɗa da addini, kashe bayan Allah, yi wa matan jama'a fyaɗe, rashin tsaro a ƙasa, wai daga nan zai ɗora. An lura? To kaga takwas cikin takwas kenan. Kaga haka za a yi kenan ko? 16. Ka san ko ai ba an ce an haɗu da azaban shadidan ba. 16? Ai azaban shadidan ko? To wai haka suka zaɓa. To yanzu su ma mutanen Kano ina jin suna so ne su zamo 8 plus 8, tunda suke so wai a yi wa Abba gida gida fancale, wai ya ce zai saki bawan Allah mazalumi Malam Abdul Jabbar. To amma daɗin da muka ji daman, kamar yadda mu ma wancan lokacin muka ce ba Buhari ne zai saki Malam Zakzaki ba, Allah ta'ala ne, kuma in ya ga dama ɗin sai dai a ji ya fito. Ko to yanzu yana ina? Yana kurkuku ko yana waje? Yana waje. Waye wannan aikin? Allah. To wannan ubangijin da ya fidda Malam Zakzaki, wannan ubangijin har yanzu yana nan. Kuma ubangijin nan da Malam Zakzaki ke aiki shine ubangijin da sarkin gida yake aiki. Muhammadin nan mahaifin Malam Zakzaki shine Muhammadin nan dai mahaifin sarkin gida. To kuma shi ma yana nan, wanda yake da Annabi Muhammad da Allah, ina kai ina wani Abba gida gida in ban da gidadanci. To amma da suka fito suka nuna musu su ba imanin su Abba gida gida ba. An ce ma ba shi ma ban ji ba kamar da Atikun nan, amma an ce wani da ya jawabi daga ciki ya ce duk wanda ya musu alfarma ya daga masa kafa akan abin da suke, Allah ya tsine masa albarka. Ai mu ma haka muka rinka faɗa ko duk wanda ya daga mana akwai rikan da muke Ahlul Bait da sunan shi azzalimi ne mu, Allah ya tsine masa albarka. Haka ne. To su ci gaba da yi. In yan Kano suna son su zauna a cikin masifar su, ma adadin lokacin da Ganduje ya su zaɓi wanda ya ci gaba da tsare musu sarkin gida, amma su tabbata fa Ganduje fa ba shi yake tsare da sarkin gida ba. An lura? A'a, wannan kaddara ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Shi dai ya haɗu da mummunan kaddara ne Ganduje a lokacin mulkinsa ne, kuma shi ke da faɗa a ji. Shi kuma malam sarkin gida ya haɗu da kyakkyawan kaddara. An lura? Ya haɗu da kyakkyawan kaddara. To kowanne shi mummuna Ganduje, shi kuma malam sarkin gida ya haɗu da kyakkyawan kaddara. To wannan wanda ya kaddara ɗin yana nan, ko ba iya gejin da ya yi an gama. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta adakal ko to kamar haka shine. To saboda haka Allah ta'ala zai fitar da shi. Wannan kuma kuskure ne mutane suke, amma yanzu sun ƙara jefawa. To shikenan, Allah ya mana maganin abun.